Fa'ida ta gaba ita ce, ana iya zama mutum yana iya kafirci ko da bai yi shirka ba. Mutum yana iya yin kafirci ko da ta hanyar abin da ake ce alistikbaru wal i'rab, kamar yadda muka faɗa akan babin da muka yi bayani akan kafirci. Da Allah ya ce wa Iblis da shi da mala'iku su yi sujada, sai suka yi sujada, illa Iblisa aba wastakbara. Iblis ya ƙi kuma ya yi girman kai. Allah ya ce wa kana minal kafirin, ya kafirta. Shirka ya yi? Ya bauta wani ba kuma bayan Allah ne? Kaji an ce ya yi sujada wa wani ba Allah ba? Ba abin da yi, kawai ya ce ba zan yi ba ne, sai zama kafiri. Kai ma in kai haka wa Allah ka zama kafiri. Ana fahimta ko? Allah ya ce ka yi kaza sai baka yi ba saboda raunin imani, wannan sabo ne. Amma Allah ya ce ka yi kaza sai ka ƙi yi saboda girman kai, wannan kafirci ne. Kai kafi ƙarfin ka yi kaza. Yanzu ko a sallah ne, wani ya ga irin sujada ya miƙe ya yi haka ya sa hannunsa ka shi wannan sai ya ɗan yi ɗan haka ya ɗan yi wani, yana ji a ransa kamar ya fi ƙarfin ya haka, to ka kafirta. Allah ana so a risina masa ne a nuna cewa kai bawa ne shi Ubangiji. Amma in ka ji istikbari a zuciyanka to ka kafirta. Abin da ya kafirta shaidan kenan, ba saboda ya yi fito na fito da Allah ko ya bauta wa wani Allah ba ne. Me yasa? Illa iblisa aba, ya ƙi, wastakbara, ya yi girman kai, wa kana minal kafiri. Kar ka kafirta kanka saboda girman kai wa Allah. Duk abin da aka ce Allah ne, ka miƙa wuya ka sallama. Falahu aslimu wa bashiril mukhbitin.